Ga Imam Hassan bayan ya zama imami, suna daga cikin mataimakan Imam Hassan bayan wafatin Amirul Mu'minin Imam Ali. Ba su kalli Imam Hassan a matsayin ɗan uba ba, ko ba haka ake cewa ba? Sun zama hadimansa ne, wato hadiman imamin zamaninsu. Haka suka taimake shi. Ko lokacin da aka yi wa Imam Hassan tawaye, kamar yadda kuka sani, ai Imam Hassan ba kawai ya yi sulhu ba ne da Mu'awiya, a'a, tawaye aka yi masa, tawayiya aka yi masa. Duk waɗanda suke tattare da shi wanda yake sa ran su taimake shi sai suka noke. In ya duba wani mutum wanda yake ganin a zahirinsa mutumin kirki ne, ya ce na baka kwamandancin sojoji na, to sai a waye gari Mu'awiya ya aiko masa da maƙudan kuɗi, sai ya gudu ya koma wurin Mu'awiya. In ya ce ina wane, sai a ce ai ya gudu can. Haka Imamu Hassan ya rinka gani. Akwai wanda ma bai gudu din ba, amma sai aka kama wasiƙarsa ya tura wa Mu'awiya yana cewa yanzu fa komai ya nuna, me kake so mu yi maka? Kana so mu kawo maka Hassan ne da ransa, ko mu ciro maka kansa mu kawo maka? Wai fa wayannan su ne sojojin fa wato ainihin Imam Hassan. Tir wal iyazi a jikinsa, amma zuciyarsa tana tare da Mu'awiya. Saboda haka sai ya ce to ku tafi gurin Mu'awiyan gaba ɗaya. Sai ku suka tafi. Shine ma'anar sulhun da aka ce Imam Hassan ya yi da Mu'awiya. To amma su ƴaƴan Ummu Banin suna ɗan tare da wato ainihin Imam Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi, har zuwa lokacin da ya shahada. Bayan ya shahada, wasiyinsa, wasiyin Imam Ali, wasiyin manzon Allah shine wato ainihin Imam Husaini, sai suka koma wurinsa. Lokacin da Imam Husaini ya yanke shawara ya tafi Karbala, suka bi shi. Hakanan duk gaba ɗayansu suka yi shahada a gaban Imam Husaini kafin shahadar wato ainihin Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Sai da suka yi shahada a gabansa. Har ma duk sanda wani daga cikinsu ya fito zai shahada, sai Imam Hassan Husaini ya ce masa ka koma, ba damuwa, ba damuwa, ai kutun da yake jininmu ne, kannanmu ne, in muka kare kuma fa ku koma. Sai su ce a'a ya dan manzon Allah, Allah wadarar rayuwa a bayanka, haka suke cewa. Suna cikin waɗanda lokacin da Imam Hussein ɗin nan ya ce to yanzu na cince muku bai'ata, kowa ya tafi sa, ba matsala, ai kun yi ƙoƙari na taimako na a baya, yanzu kuma jarrabawa ta yi jarrabawa, ku tafiya ku kawai, ku bari in dare sai ku baje a cikin sahara, sai kowa ya gudu gida. To suna daga cikin waɗanda suka ce qabbahallahu al-aisha ba'daka ya bi zahara, suka ce Allah ya muzanta rayuwa bayan babu ka ya kai dan Fadima. Wajen Karbala kuwa suka ce to da me za mu amsa mata? Mu ce mun gudu da rayuwarmu ne, shi kuma an kashe shi? Suka ce wannan ba zai taɓa faruwa ba. Suka ce za mu tsaya a gabanka har sai jininmu ya tsayaye. Wani daga cikinsu ya ce wallahi da muna da rai dubu, to za mu so a kashe ran, mu sha wahalar kashe ran da ake ɗin nan, mu yi shahada a gabanka, a sake dawo mana da rai na biyu, a sake kashewa, haka haka har sai rai dubu ɗin nan sun kare a kan mu barka, kai wani abu ya same ka. Haka ake biyayya ga jagora malam. Cire hannayensa sun yi masa musula, sun yi sukuwar dawakai a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A sannan ne fa ta ɗaga muryarta, sannan ta ce ya waila, ta ce na shiga bala'i, ta ce ya huzna, ta ce baƙin ciki ya same ni, wa bala'a, ta ce yanzu bala'i ya sauka a kaina, kashe jagora na, kashe Imamu Husaini, yanzu ne bala'i ya same ni. Sannan ta tafi baki'a, wato ainihin tana kuka, tana yi wa Sayyida Fatima, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ta'aziyya. Wannan ita ce Ummu Banin, masoyiyar Allah da manzon Allah, masoyiyar Sayyida Fatima, masoyiyar Amirul Mu'minin, masoyiyar 'ya'yan Sayyida Fatima. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu zuwa ga Sayyida Fatima da Amirul Mu'minin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na shahadar wannan gwarzuwa, wanda duk da wannan abin da ya same ta, amma mahukumtan lokacin ba su ƙyale ta ba.